Kai Aminu J Town, fasiki mara tunani, mutumin banza mara albarka. Kai dai ba mutumin kirki ba ne ba, billahi lazi. Eh, ba mutumin kirki ba ne ba kai. Idan ba rashin lissafi ba, in ba rashin lissafi ba da doɗewar basira, mutum Allah ya yi mahaifinsa rasuwa, wai haka rinka ikirarin saboda ya ɓata maka rai, saboda kai ga ɗan masu zuciya, haka rinka ikirarin wai Allah ya ƙara wa mahaifin nasa ma nauyin ƙasa, wa iyazu billahi. To Ubangiji Allah ya ji kan mahaifin Horo ɗan mama. Kai kuma da kake takama kai baka da kunya, Allah ya shirye ka idan mai shiryuwa ne, idan kuma ba mai shiryuwa ba ne ba, Allah ya mana nesa da kai, saboda irin ku ba su da amfani, billahi lazi. Ga hasada har da kake magana wai Adam A. Zango, mutumin da a yau kai gogulin shi ne za ka gani bahaushen da ya fi kowa suna, amma saboda kai hasada ta doɗe ma basira, shi ne kake cewa wai ka biyo layi, wai ko kan layi baka biyo ka ji ana jan album ɗinsa ba, ya saki album ɗinsa kwanan nan. To wannan aikin alkhairin da kake cewa kana alfahari da shi ko yanzu, wannan hasada tana cinye shi. Na rantsiyar girman Allah, hasada ba ƙaramin cinye aikin alkhairi take yi ba. Aikin alkhairin da kake kirarin kana yi ko? Saboda kana neman mutane kana cewa a taimaka musu, kai ma kana samun abinci ta wannan ɓangaren, ai mun san komai. Idan za ka yi aikin alkhairi ba tozarta mutum za ka yi ba, secret za ka yi, ka gane? Idan ka nemi taimakon an taimaka wa mutum, a je a bashi don Allah, ba don wai duniya ta gani ba, ba sai an mai bidiyo an kafe shi ba, an tozarta shi, an tozarta mai iyalansa. Abin da fa kuke yi kenan. Shine yanzu ka samu waje, a'a bari ka fito ka rinka zagin mutane saboda kai baka san darajar iyayenka ba. Kake ta haɗa masoyanka wai Allah da Annabi, saboda za ka saɓa wa Allah da Annabi. Masoyan naka jahilai ne aka gaya maka? Ko an gaya maka mutane ba su da tunani? Wai daga nan har zuwa azumi, har zuwa azumi za ka rinka kafe shi kana zage shi ne saboda ka raina mana ibada Allah. To Allah shirye ka. Amma dai kai dai ba mutumin kirki ba ne ba, na nan sai da Allah. Wallahi kai ba mutumin kirki ba ne ba. Eh, mutum gaba ɗaya hasada ta fi ta doɗe mai basira, kake magana wai suwa yake taimaka? Suwa yake taimaka? Yaran nasa duk ba sun koma gidan lilin baba ba, ana siya musu mota. To kai ɗan koren nawa aka, motar nawa aka sai maka? Ko shikenan idan zaka taimaka wa mutum ko zaka mai abu sai ka fito kana faɗa duniya. Mutum nawa yayi wa? Ko dan shi ba irin ka ba ne ba. Kuma Zango wallahi ya wuce tunaninka. Har abada ya riga ya fi ka. Har abada ka yi haƙuri. Wanda ya fi ka ya fi ka. Kai ma ka jira idan kana da rabo. Ba wanda zai maka baƙin ciki. Abinda Allah ne yake rabawa, arziki fa nufin Allah ne. Mutum ya fi ka arziki sai dai kai ta mai hasara. To wallahi hasada tana mugun kakkare aikin. Za ka tashi a hohon ma a hoho ne. Kaji? Babun baɗilahu za ka yi. In dai za ka rinka yi wani hasada. Kai gaba ɗaya shi kenan, kai baka da mutunci kenan. Kai ta danna wa mutane ashar, kai ta danna wa mutane ashar. To alhamdulillah ko yanzu Zango zai yi alfaharin cewar a yanzu a ko ina zai iya kunna waƙar sa aji. Kai ko na rantse da girman Allah a kunna waƙar ka a dire ta mutum ɗaya, biyu, uku zuwa biyar suka zo wucewa wallahi sun tsine maka. To zage-zage ce a cikin waƙar, rashin tarbiyya ce a cikin waƙar, baɗala ce a cikinta. Waye yake saurara ta? A haka kariya ka taka fa take, a haka ka kafa kanka, har da kake wasu bakin ciki, wai kana cewa su waye suke saurara sa. To kai a masu saurara taka a je a duba a gani idan ba a ga tsinuwa ba a ciki. Wallahi masu tsine maka sun fi masu yaba maka wannan yawa. Kai ga mara mutunci, kai mara tarbiyya, dan baka da tarbiyya. Duk wanda bai ɗau iyayen wasu a matsayin mutane ba, to shi ma ya raina nasa, mara tarbiyya ne kawai. Dama kuma ga alama nan mun gani. Sai da duniya ta gaya ma tukunna kake cewa insha Allah ka daina abin da kake yi.
Sai da duniya ta gaya ma. Ba iyayen naka ba ne suka gaya maka ji. Zagi ne kawai ya maka yawa. Hau da riga ta hauka shine ba za ka daina abin da kake ba. Dama ai mun san ba daina hali ba fasa halinka kai ba. Mutumin banza kawai mara tunani. Bi gidaje.